بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na 8 ga watan Ramadan, shekara 1446 ta hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 8 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya, domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa daga wannan sura mai albarka, Suratu Bani Isra'il ko kuma Suratul Isra, wanda yau da yardar Allah za mu tashi daga kan aya ta 5 zuwa abin da ya sawwaka, aya ta 4 ko zuwa abin da ya sawwaka insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين.
Na'am.
لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Na'am.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد.
Na'am.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار.
Na'am.
وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين
Na'am.
وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Na'am.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Allah ya albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qadayna ila bani Isra'ila fil kitab. Allah ya ce mun zartar da hukunci ko kuma mun sanar da bani Isra'ila a cikin littafi cewa la tufsidunna fil ardi marratayn. Haƙiƙa lallai sai kun yi barna a bayan ƙasa har karo biyu. Wala ta'lunna uluwan kabira, kuma haƙiƙa sai kun yi ɗagawa da girman kai mafi girman ɗagawa. Fa'iza ja a wa'adu ulahuma, yayin da lokacin wa'adin ɗagawarku a ɓarnarku ta farko ta zo, ba'athna alaikum ibadan lana, za mu tayar da Waɗansu bayi namu a kanku, ibadan lana uli ba'sin shadid, masu tsananin ƙarfi, fajasu khilalad diyar, sai su kutsa kai a tsakankanin gidaje. Wa kana wa'dan maf'ula, kuma wannan wani wa'adi ne da dole sai an aikata shi. Thumma radadna lakumul karrata alaihim, sannan bayan wannan kuma sai muka mayar da damar a kanku ta yadda ku za ku samu cin galaba a kansu. Wa amdadnakum bi amwal, kuma muka buɗaɗa muku ta hanyar yalwata muku dukiya, wa banina da ‘ya'ya, wa ja'alnakum akthara nafira, kuma muka mayar da ku ku ne mafiya yawa wajen jama'a kuma mafi yawa wajen ƙarfin soji. In ahsantum ahsantum li anfusikum, idan kuka kyautata kun kyautata wa kanku ne. Wa in asatum falaha, idan kuma kuka munana to nan ma a kanku kuka munana. Fa idza jaa wa'dul akhirah, yayin da wa'adi na karo na biyu na barnarku shi kuma ya zo, wa idza jaa wa'dul akhirati liyasu'u wujuhakum, nan ma za mu sake tayar muku da su ta yarda za su wulaƙanta ku su bakanta muku rai. Waliyadkhulul masjid, kuma ma har sai sun shiga cikin masallacin, kama dakhaluhu awwala marra, kamar yadda suka shige shi a karon farko. Waliyutabbiru ma alau tatbira, kuma za su ruguza duk abin da suka samu wargazawa. Asa rabbukum an yarhamakum, akwai tsammanin Ubangijinku yana kusa da ya ji tausayinku ya muku rahama idan kuka gyara. Wa in udtum, amma in kuka koma kan barna, udna, za mu sake komawa kan uquba da azaba. Wa ja'alna jahannama lil kafirina hasira, bayan azabar duniya kuma mun sanya wutar jahannama ta zama tabarma ko kuma kurkuku wurin ajiye kafirai. Waɗannan ayoyi ayoyi ne masu razanarwa da suke magana akan kamar jigon darasin surar Banu Isra'ila gaba ɗaya. Kamar wannan sura babu wani wuri a cikinta da yake kunshe da jigon saƙon da surar take ɗauke da shi sama da wannan ɓangare ko waɗannan ayoyi da muka karanta, wanda dalilinsu ne ma aka sa wa surar suna Bani Isra'il, daga kan ayar da muka karanta a baya, wa ataina Musa alkitab wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il, da kuma waɗannan ayoyi a yanzu. Bari ku ɗan ji tafsirin abin da ke cikinsu kafin ku ji bayanin abin da ke ɗauke a ciki na darasi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qadaina ila bani Isra'il, mun hukunta, bi ma'ana hakamna hukman wato kauniyan, mun zartar da hukunci, hukunci irin na kauni ba hukunci irin na shari'a ba. Allah yana da hukunci kashi biyu ai. Akwai hukuncinsa na shari'a, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya, wannan hukunci ne na shari'a, Allah ya yi hukunci cewa ga yadda yake so. Akwai kuma alqada'ul kauni, shine Allah ya zartar da wani abu zai faru na qada wal qadar. Alqada'u wal qadar shine Allah ya zartar wane abu kaza zai same shi, wane shi zai yi abu kaza, wane zai samu, wane zai rasa, wane zai nema ba zai samu ba, wane zai nema ya samu, wane zai yi ciwo, wane zai mutu. Wannan shine alqada. Shi ma zartarwa ne irin na Allah, amma ba irin na shari'a ba, ba da alaka da ku aikata ko ku bari. Alaka ce da cewa Allah ya yanke cewa wane zai yi shekara kaza, ai ba mai iya ƙara masa. Wane kuma zai mutu a shekara kaza, ba wanda zai iya rage masa. To wannan shine alqada irin wannan. Wasu malamai suka ce mun zartar da hukunci irin wannan akan Banu Isra'ila cewa a rayuwarsu za a samu barna kashi biyu, kuma kowace barna ga yadda abin da zai biyo bayanta zai faru. Wasu malamai suka ce qadaina ila, tunda ba a ce qadaina ala ba, ma'anarsa shine wato ballagna wa a'lamna, wato ma'anarsa shine mun sanar da Banu Isra'ila. Yana kama da faɗin Allah ta'ala wa qadaina ilaihi dhalika al'amra anna dabira ha'ula'i maqtu'un musbihin. Muka sanar da annabinsu, Annabi Lut kenan, cewa waɗannan mutane zuwa asuba za a gama da su. Kaga wannan qadaina ilaihi, to wannan ma qadaina ila bani Isra'ila bi ma'ana a'lamnahum wa a'lanna lahum.
Mun sanar da su, mun gaya musu, mun saukar a cikin littafinsu su karanta cewa za ku yi barna sau biyu, kuma za a lallasa ku sau biyun, gwargwadon yawan barnarku, gwargwadon yawan abin da za a yi muku. Shine wa qadaina ila bani Isra'il fil kitab, a cikin littafi. Wani littafin? Wasu malamai suka ce a cikin Lauhul Mahfuz, domin Allah ya kira shi kitab. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, bimana fi kitab. Don Allah madaukakin sarki ya ce alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ard inna dhalika fi kitab inna dhalika ala Allah yasir. Kaga kitab a nan Lauhul Mahfuz kenan. To sai suka ce Allah ya zartar, idan kana magana akan alqada'ul kauni kenan, Allah ya zartar tun a cikin Lauhul Mahfuz, tun kafin Banu Isra'ila su zo, Allah ya zartar cewa za su yi barnar da kaga suna yi, kuma za su yi manya-manyan barna sau biyu, sannan a cikin kowace barna kuma sakamakonta zai zama abin da Allah zai musu yana cikin abin da Allah ya faɗa a nan. Shine ma'anar qadaina ila, ma'anarsa qadaina ala. Amma in ya zamo da ma'anar qadaina ila bi ma'ana anzalna alaihim fil kitab, sai ya zama cikin littafin Attaura ne da Allah ya faɗa wa ataina Musal kitab waja'alnahu hudan li bani Isra'il, ai ita ce aya ta biyu. To sai Allah ya ce wancan kitab din mun saukar musu a cikin littafin Attaura cewa za su yi barna har sau biyu, kuma sun karanta sun sani. Shine wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitab la tufsidunna fil ardi. Wannan lamul qasam ne, bi ma'ana wa izzati wa jalali la tufsidunna, na rantse da girmana, na rantse da jalalata sai kun yi barna sau biyu. Fil ardi, a ƙasa. Wata ƙasar? Wasu suka ce a ƙasa a duniya baki ɗaya, duk inda suka je sai sun yi barna. Wasu kuma suka ce a'a, ana nufi tun ƙasar da da Allah ya ce su shiga. Wa in qala Musa liqaumihi ya qaumi dukhulul ardal muqaddasata allati, ba shi ba, ya qaumi dukhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu alaikum. To wannan al ardu, ƙasar, ana nufi waccan ƙasar ita ce ƙasar Falasɗin. A wannan ƙasar ta Falasɗin za ku yi barna har sau biyu. Shine la tufsidunna fil ardi, ba a ko ina a duniya ba, a wannan wurin. Wala ta'lunna uluwan kabira, kuma za ku samu ɗaukaka da ƙasaita a duniya wanda zai ba ku ɗagawa da girman kai da shishigi da wuce gona da iri. Shine wala ta'lunna, domin wannan al'ulu da ake nufi uluwul fasadi ne wa uluwul istikbar, irin wanda Allah ya faɗa akan Fir'auna, inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an. Irin sa ne Allah ya ce innahu min fir'auna innahu kana aliyan min al musrifin. To wannan irin ɗagawar ita ce Allah yake faɗa a nan cewa la tufsidunna fil ardi marratayn, za ku yi barna a bayan ƙasa sau biyu. Ma'anan al-ifsad kuma shine diddul islah, a gyara kai kuma ka zo ka wargaza, a daidaita kai kuma ka zo ka ɓata, a shirya kai kuma ka zo ka ɓatar. Wannan ɓatarwar sawa'un ta addini ko ta rayuwa. Ta addini ita ce Allah ya saukar da hukunci akan a riƙa kaza, kai kuma ka zo ka canza wa mutane ka kawo naka. Ko kuma Allah ya ce a bauta masa, kai kuma ka zo ka kawo shirka. Annabi ya zo ya karantar, kai kuma ka zo ka kawo bid'a. Ko kuma bayin Allah da suke aiki na gari, kai kuma ka yi faɗa da su, ko kuma ka kashe su ko ka yaƙe su. To wannan shine ma'anar fasadi a bayan ƙasa da Allah ya ce za ku yi, ta hanyar tauye haƙƙin addini da kuma tauye haƙƙin mutane. La tufsidunna fil ardi marrataini, sau biyu. Marrataini ay marratan thumma marratan ba'dal marra. Za ku yi sau na farko, sannan daga baya ku zo ku sake yi. Wala ta'lunna uluwan kabira, za ku yi ƙasaita da girman kai, bi mana wala tastakbirunna istikbaran kabira. Wala tatghawna tughyanan kabira, za ku yi wato ɗagawa da ta'addanci da wuce gona da iri da dukkan barna a bayan ƙasa za ku yi, kuma wanda zai wuce irin yadda kowa yake yi. Shi yasa ya ce uluwan kabira. To sai Allah ya ce fa idza jaa wa'du ulahuma, idan lokacin wa'adin na farko, na farko cikin me, bi ma'ana wa'du ulal ifsadataini, barna ta farko da Allah ya ce za ku yi sau biyun nan, idan kuka yi barnar ku ta farko shine ulahuma, to ga abin da za mu yi muku, ba'athna alaikum ibadan lana, Za mu tayar da waɗansu bayinmu su samu dama a kanku. Ba'athna alaikum ibadan lana, waɗansu bayi namu. To su wane ne bayi namu da Allah ya ce? Bai ce ibadana ba, sai ce ibadan lana. Suka ce ba ana magana akan bayin Allah, bayin Allah nagartattu ba. A'a, bayin Allah wato ko da maɓarnata ne, amma ku a wurinku sun muku barna, amma su kuma bayin Allah ne, ta yadda da kuka saba wa Allah sai Allah ya tara waɗansu bayinsa, ku kuma kuna tsoronsu, sai suka rama abin da kuka yi, sai zama ba ma sai Allah ya muku da kansa ba, bayinsa ma sun ishe ku. An fahimta? Don haka da aka ce ibadan lana, ba ana nufi kamar yadda muka yi magana akan bayanin darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin subhanallazi asra bi abdihi. Mun ce ubudiyya akwai khassa, akwai amma, haka ne? Akwai kuma khassatul khassa. To ubudiyya irin ta khassa, irin ta ce Allah yake sawa dukkan mutanen kirki. Ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun. Sannan kuma da wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Amma khassatul khassa shine na annabawa, wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. To nan sai Allah bai ce ibadana ba, sai ce ibadan lana, waɗansu bayi gare mu, bai ce wasu bayinmu ba. Don haka bai jingina su kai tsaye ga kansa ba, saboda haka ba yana magana akan bayin Allah na gari ba ne. Su ma maɓarnatan ne, amma a duniya ai da maɓarnaci da mutum kirki duk ai bayin Allah ne. Saboda Allah ya ce in kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda, kowa a bayan ƙasa bawan Allah ne. Don haka sai suka ce bayin Allah da Allah ya ɗora a kansu ɗin nan kafirai ne ‘yan uwansu, amma waɗanda suka fi su ta'addancin. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Haka muke ɗora azzalumai akan azzalumai ‘yan uwansu, sai su danne azzalumai ‘yan ƙasa, sai azzalumai ‘yan sama su danne ‘yan ƙasa, su ma wasu azzaluman su zo su danne su, shikenan ya zama danne-dannen zalunci kenan. Domin duk wanda ya zalunci ya ƙi yin yadda Allah yake so, to idan Allah ya tashi lallasha shi sai ya kawo ɗan uwansa azzalumi, shi ya danne na wani sai wani ma ya danne nasa, sai duniya ta ci a haka. Amma ran da suka gyara kuma sai Allah ya sa nagari ya karɓi na nagari ya miƙa ga nagari. Amma in barna mutum ya ce zai yi, to akwai wani mabarnacin, domin barna ba kai kaɗai kake so yi ba, kana yi wani ma sai ya zo ya yi a kanka, sai ya danne ka sama da yadda ka danne na ƙasar ka. To shine ma'anan ba'athna alaikum ibadan lana. Shi yasa galibin malamai suke cewa waɗannan bayin da Allah ya ɗora a kan Banu Isra'ila su ne ko dai Jaluta, wanda Allah ya faɗa a cikin Suratul Bakara cewa ya yaƙi Banu Isra'ila, alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, har zuwa ƙarshen cewa wa qatala Dawudu Jalut wa atahu Allahul mulk. Sai suka ce wannan Jalut ɗin da Annabi Dawud, ɗaya daga cikin tsatson Bani Isra'ila, ya kashe shi, kuma Allah ya bashi mulki, to nan ne aka fara samun daular Banu Isra'ila ta farko. Shine wannan barnar da Jaluta ya zo ya yi muku sakamakon kun yi barnar farko kenan. Annabi Dawuda kuma sai Allah ya bashi mulki, daga baya zo hannu Annabi Suleiman. A cikin jikokin Annabi Suleimanu sai mulkin ya faɗi, saboda lokacin sun sake yin barna ta biyu, sai aka yi wa'adul akhira, sai aka yi wa'adi na biyu, in ji wasu malamai kenan. Wasu malamai suka ce ba Jaluta ba ne, wancan wanda jiya muka yi magana a kansa ne, wato Bukta Nassar ko na Bukta Nassar. Bukta Nassar sarki ne daga Iraki, daga daular Babila. Shi ne wanda ya zo ya ci ƙasar Sham da ita Falasɗinun da yaƙi. Shi ne wanda ya fara rusa daular Banu Isra'ila. Don haka shi ne ma'anan ibadan lana, bayinmu. Don haka a bisa galibin maganganun malaman tafsiri, ko dai Jaluta ne ibadan lana ɗin, ko kuma Bukta Nassar ne ibadan lana ɗin. Allah dai ya siffanta su da cewa masu ƙarfin soja ne, shi yasa ya ce ulu ba'sin shadid, masu tsananin ƙarfi, bi ma'ana ulu ko zawu quwwatin shadida.
Wa shaja'a wa udda wa adad, waɗanda suke da tsananin ƙarfi, kuma suke da tsananin jarumta, kuma suke da yawa, kuma suke da kayan yaƙi. Ta yaya za ka buge waɗannan? Sun haɗa waɗannan abubuwa guda huɗu. Su asalinsu ƙarfafa ne. Akwai mai ƙarfin da bai da jarumta, sannan kuma su masu jarumta ne. Akwai mai ƙarfi mai jarumtan da bai da kayan yaƙi, su suna da udda. Akwai mai ƙarfi mai jarumta mai kayan yaƙi, amma ba sa da yawa, suna da adad. Don haka sun cika dukkan dalilan da za su iya sa a ci nasara. Sai Allah ya turo Banu Isra'ila su. Sai Allah ya ce da suka zo fajasu khilalad diyar, bi ma'ana fatafu wa taraddadu wasata almanazil, suka rinka shiga gida-gida, hanya-hanya, loko-loko, ta ko ta ina sai da suka ratsa. Idan ma ka ɓuya a gida, idan ma ka ɓuya a ɗaki, idan ma an ɓoye ka a ƙarƙashin gado, jasu khilalad diyar, har cikin gidanka za su shiga sai su gama da kai. Wal yutabbiru ma alau tatbira, kuma duk abin da suka samu sai sun rusa shi. An fahimta ko? Shine ma'anan fajasu khilalad diyar. Sai suka shiga, wato sai su shiga tsakiyar gidaje da hanyoyi da kowane lungu da saƙo, sai su zaƙulo mutane, su kashe manya, su kama ƙanana a matsayin bayi, sannan su riƙe mata a matsayin kuyangi. Sai Allah ya ce wa kana wa'dan maf'ula, wannan alkawari ne da dole sai an yi shi. Ku dole sai kun yi barna, ba za ku fasa ba. Mu kuma dole sai mun sa an lallasa ku, ba za mu fasa ba. Shine ma'anan wa'adan maf'ula, alkawarin Allah ne cewa wannan dole sai ya faru. To sai Allah ya ce thumma, wannan litarahi sai bayan wani lokaci. Wasu suka ce bayan shekara 40, wasu suka ce bayan shekara 50, wasu suka ce bayan shekara 500, wasu suka ce sai yanzu ne abun ya faru. Shine thumma radadna lakumul karrata alaihim, sannan sai muka sake ba ku dama ku kuma akan su kurama. Sun zo sun lallasa ku, da kuka zo kuka tuba kuka gyara, mu kuma dama mun yi alkawari in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. In kun yi mai kyau za mu muku mai kyau. Lilladhina ahsanul husna hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Wanda yi mai kyau Allah zai masa mai kyau. Don haka da kuka za ku zo ku gane kuskuren ku, sai ku zo ku tuba. To da kuka tuba kuka gyara, mu kuma radadna lakumul karrata alayhim, sai muka sake ba ku dama kuma ku gwada. Bi ma'ana arja'na lakumul ghalabata was-sultata alaihim wadh-dhuhura ala junudihim, sai muka ba ku dama akan sojojinsu, sai kuka karya su, sai kuka sake samun dama kuma, sai kuka samu kasaita irin naku na da. Shine radadna lakumul karrata alaihim wa amdadnakum, bi ma'ana zawwadnakum, sai muka ƙara yalwata muku, muka buɗa muku ƙofofin arziki, bi amwalin kathiratin ha'ila, muka buɗa muku hanyoyin arziki, kuka gawurta, kuka ƙasaita a tattalin arziki. Wa banina, kuma muka ba ku ‘ya'ya ta yadda kuka zo kuka yi yawa bayan da waɗanda aka kashe muku, sai kuka tara adadi, yanzu ga population ga arziki. Menene ƙasa take buƙata da ya wuce wannan? Shine wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum akthara nafira, kuma sai muka sa kuka fi su yawan jama'a. Ƙarfin su ya dogara ne ga yawan jama'a, bi ma'ana ja'alnakum akthara minhum jama'atan wa adadan, sai muka sa kuka fi su yawan population, kuma muka sa ku kuka fi su yawan adadi. Ko kuma ja'alnakum akthara nafiran mimma kuntum min qabl, sai muka sa kuka fi ƙarfi sama da dama. Da abin da kuka riƙa yi na wala ta'alunna uluwan kabira har aka zo aka rusa ku, yanzu da kuka tuba sai Allah ya gyara muku, sai sa kuka mafi yanda da kuke. Wannan nafira ko ya zama minan nafar, daga yawan adadin mutane kenan, ko kuma ya zama minan nafir, daga fita yaƙi, sai kuka fi samun damar fita yaƙuƙuwa, kuna ta cin ƙasashe. Shi ne waje alnakum aksara nafira, domin annafir yana zuwa da ma'anar yaƙi, a infiru khifafan wa thiqala. To sai zama waje alnakum aksara nafiran, wato muka sa kuka zama akthara min dhi qabl igharatan wa Intisaran ala a'da'ikum, muka ba ku dama kuka fi yawan fita kuna cin nasara akan abokan gabanku. Sai Allah ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum, idan kuka kyautata kun kyautata wa kanku ne. Wa in asatum falaha, idan kuma kuka munana to shi ma akan kanku kuka yi. Nan ya ce falaha bi ma'ana fa alaiha, don Allah ya ce man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha. Idan kuka yi mai kyau wa kanku kuka yi. Nan akwai wata fa'ida da take nuna idan mutum ya yi mai kyau, idan Allah ya tashi bashi zai riba masa sau biyu ne. Amma Allah ya tashi mai mutum ya yi mummuna, to in Allah ya tashi zai masa mummuna ɗaya ne. Shi yasa Allah ya ce in ahsantum ahsantum, amma bai ce wa in asa'tum asa'tum ba. Kun fahimci wannan? In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. In kun yi kyakkyawa, kyakkyawa ga kanku. In kun yi mummuna ga kanku, bai ce mummuna ga kanku ba, bai sake maimaita kalmar mummuna ba, sai ya zama daidai da fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Domin al'usr da Allah ya ce fa inna ma'a al'usr, wannan al'alif wa lam lil ahd ne. A cikin kowace, a cikin wahalar akwai sauƙi, sannan a cikin wahalar akwai wannan wahalar ta farko ita ce ta biyun aka maimaita, amma sauƙin farko da sauƙi na biyu duka daban-daban ne. Shi yasa ya ce yusran. Ko a wani yare in an ce za ana nufin wani abu ne ake nufi, amma an ce sauƙi akwai wani sauƙin akwai kuma wani. To amma wancan da aka maimaita sai nuna wahala idan ka sha sau ɗaya ne, amma sauƙin ya tashi zuwa a madadinsa sai zo sau biyu. To shi da ma'anar in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum fala. Wannan wata fa'ida ce da Fakhruddin Razi ya faɗa, Allah ya masa rahama. Sai Allah ya ce fa idza jaa wa'dul akhirah, idan lokacin wa'adin barna ta biyu shi kuma ya zo, kuma kuka yi barna ta biyu, to shi kuma liyasu'u wujuhakum, za su bakanta muku fuska, ma'anarsa za su wulaƙanta ku. Kamar yadda idan ranka ya ɓaci ai fuska ka za ta nuna. An gane? Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce har sai lokacin da tashin kiyama zo, si'at wujuhul ladina kafaru, sai ga fuskar su ta ɓaci ta turnike, ba sa da kyan gani. A nan duniya suna fara'a suna jin daɗin, an je kiyama kuma kowa ransa ya ɓaci. To shi ne ma'anar liyasu'u wujuhakum. Amma nan akwai takadiri da Allah ya ce fa idza jaa wa'dul akhirati, to akwai takadirin shi ma ba'athna alaikum ibadan lana, za mu sake turo muku da wasu bayin irin yadda muka turo waɗancan. Nan kuma liyasu wujuhakum, don su bakanta muku rai. Waɗancan fajasu khilalad diyar, waɗannan kuma liyasu wujuhakum. Amma saboda balaga ta Qur'ani ba sai an sake maimaita wancan ba'athna alaikum ibadan lana ba. Fa idza jaa wa'dul akhirati liyasu'u wujuhakum wa liyadkhulul masjida, kuma saboda dole sai sun shiga masallacin, yana nufi masallacin Baitul Maqdis. Wannan masallacin dai mai alfarma, wannan masallacin mai albarka da Allah ya faɗe shi a farkon surar, sai Allah ya sake faɗan a nan, sai an samu maɓarnatan da za su shiga su ruguza masallacin. Shi ne ma'anar wal yadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra, kamar yadda suka shiga a baya. Lura da wata fasaha ta Alƙur'ani a nan, Allahu akbar. Allah a nan a aya ta biyu, a wajen barna ta biyu, sai ce za su shiga masallaci irin yadda suka shiga a farko. A farko ya yi maganar shiga masallaci ne? Bai faɗa ba, saboda a nan ayar ka ɗauki shiga masallaci kamar can. A can ayar kuma da ya ce ba'athna alaikum ibadan lana, nan kuma sai bai faɗa ba, sai ka ɗauko na can sai ka ɗora a nan. Ina fata ana fahimta. Shi yasa da ya ce ba'athna alaikum ibadan lana a can, nan kuma da ya ce fa idza jaa wa'dul akhirati sai bai sake maimaita ba'athna ba, sai ce kawai liyasu ujuwa kai sai ka ɗauko wancan kasa a nan. Sannan a can kuma da ya ce fa idza jaa wa'du ulahuma ba'athna alaikum ibadan lana uli ba'sin shadid, sai ce fajasu, bai ce fadakhalul masjida ba, sai ce sai su barna gidaje, bai faɗi masallaci ba. Nan kuma sai ya faɗi masallaci bai faɗi gidaje ba, saboda sai ka haɗa duka abin da aka yi a nan shi aka yi a can. Amma saboda fasaha ta Ƙur'ani, wato Allah yana magana da masu fasaha ne, don haka sun san yadda za ka ɗauki nan ka haɗa da can don labarin ya cika. Allah ya ce wal yadkhulul masjid, Sannan kuma za su shiga masallacin kama dakhaluhu awwal, shiga a karon farko. Waliyutabbiru ay waliyukhribu waliyahdimu waliyuhliku, za su halaka, za su barnata, za su kacancana, za su karairaya, za su wargaza duk abin da suka samu, sai sun yi kace-kace da shi. Bi ma'ana za su yi kace-kace da garin. Kuma haka ne malaman tarihi suka ce ya faru. Lokacin da Bukhta Nassar ya zo a karon farko, ya yi kashe-kashe, domin Bukhta Nassar yana cikin sarakunan da Allah ya ba su mulkin da ba kasafai yake ba da irin wannan damar ba, don ya yi shekaru ɗaruruwa yana mulki. Don su kansu Banu Isra'ila kaɗai sau uku yana kai musu hari, kuma duka sai ya ci nasara a kansu. Hari na farko ya kai shi ne shekara 606 kafin haihuwar Annabi Isa. Ya gama da su gaba ɗaya, ya kashe manya, ya bautar da ƙanana, ya kuma mai da mata suka zama kuyangi. Sai koma. Sai da aka yi shekara 102, sai da aka zo shekara ta 508 kafin zuwan Annabi Isa, sai sake dawo, sai sake musu kaca-kaca sama da abin da ya musu a wancan. Sai ya tafi, sai sake dawowa zuwa na ƙarshe bayan shekara 80, shine shekara ta 585 kafin zuwan Annabi Isa ɗan Maryama. Nan kuma shine sai ya musu kace-kace ta ƙarshe, don da ya zo har da acid ya kawo ya watsa a ƙasa, ya sa aka haɗa wani acid da gishiri don kar wurin ya sake tsiro. Sannan ya kashe duk wanda ya rage, bai rage ko kaza ba, ko kwan kaza, ya ce kar a bar kowa a nan garin. Ya kuma rusa masallacin. An fahimta? To sai ya gama ya tafi. To amma da yake alkawarin Allah ne cewa in kun gyara zan gyara muku, sai suka sake hayayyafa, sai suka sake dawowa. Bayan zamani mutanen Babylon sun kama su, an kai su can sun zama bayi, nan kan ba kowa, wasu sun zo sun maye ƙasar. To wannan daular ita kuma sai Allah ya kawo daular Farisawa, sai ita kuma Allah ya ɗaga ta, saboda kowace empire tana da iya adadin lokacinta da Allah ya ɗiba mata, galibi daga shekara 40 zuwa ƙarshe shekara 80 100. Ba wata daula da ta taɓa wuce shekara 100 a duniya. Sai ta zo ta kai yadda kamar yadda ɗan adam ne yake farawa daga rarrafe, daga baya zo ya girma, daga baya zo ya gama ƙarfi, daga baya zo ya tsufa. Haka dauloli ma suke, kamar yadda ɗan adam yake ne, don kowa ma ya ɗana. Kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum. Ba yadda za a Allah ya bar duniya wani mutum shi kaɗai, ko mulki na wata ƙasa ko wani mutum mai mulki, dole sai ya gama nasa ya tafi. To lokacin da suka gyara suka yi ta tuba, malamai suka yi ta musu wa'azi, suka ce akwai abin da iyayenmu suka jawo mana, mu kar mu bari ya ci gaba. Sai suka yi ta tuba, to sai Allah ya yafe musu. To wannan addu'ar tasu sai ta sa sai Allah ya tayar da waɗansu sarakuna kuma daga Farisa, su ma duk kafirai ne, ƴan uwan mutanen Babylon ɗin. Sai suka kawo hari nan Babylon, sai suka cinye su da yaƙi. Da suka cinye su da yaƙi, sai suka zo suka kawo ƙara, suka ce to mu dama fa an kawo mu ne, dama mu ba 'yan nan ba ne, mu mutanen Falasɗinu ne, can mutanen Sham ne, kaji kaji. Sai aka ce to ku koma ƙasar ku. Sai suka bar bauta a nan sai suka koma. Shine Allah ya sake ba su dama. Wannan komawar da suka yin shine wa amdadnakum bi amwal, sai muka shimfiɗa muku arziki, wa banina, muka ba ku ƴaƴa kuka ƙara yawa, wa ja'alnakum akthara nafira, muka sa kuma kuka yi yawan da har kun fi waɗancan ɗin ma abokan gaban naku, ko kuma kun fi iyayenku na da. Ina fata ana fahimtar wannan. To shine Allah ya ce in kuka ci gaba da yin mai kyau, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, in kuma kuka bata to fa akan ku yake. Fa idza jaa wa'dul akhirah, in kuka yi mummuna sai karo na biyu ya zo, shine aiki na barna na karo na biyu kenan, shine fa idza jaa wa'dul akhirah. To shine Allah sai ya sake tado da wasu. Wannan kuma shine lokacin da ƙasar Farisan Da ƙasar Babylon ɗin duk sun rushe, yanzu kuma empire ta koma hannun Romawa. Roman Empire ita kuma sai ta yi ƙarfi, sai zama ita ce super power a zamanin. Shi kuma wannan sai ya zama wato bayan zuwan Annabi Isa da kuma tashinsa ne da wajejen shekara kusan 100. Su Banu Isra'ila tsiyar da da suka yi kafin zuwan Annabi Isa da yadda suka riƙa kashe annabawa, suka kashe Annabi Sha'aya, suka wulaƙanta annabi abin nan Annabi Iliya. Wannan ya sa Allah ya fushi da su, sannan suka ƙi yin aiki da Attaura, suka riƙa sayar da shi ya zama abun kuɗi, abun neman kuɗi. To sai Allah ya musu wancan na farko. Yanzu kuma na biyu shine suka kashe Annabi Zakariya a zamanin annabi, kusan zuwan Annabi Isa kenan ko zamaninsa. Suka kashe ɗansa Annabi Yahaya, sai suka ce saura ɗayan Annabi Isa, sai suka ji za su kashe shi, sai Allah ya ɗauke shi zuwa sama. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su samu daman kashe shi ba, ba su samu daman tsire shi ba. Wannan abin da suka yi sai Allah ya tara musu fushin wannan aiki, sai ce kun sake ko? To dama na yi alkawarin idan kun sake zan sake. Don haka yanzu kun yi wato karo na biyu, shine wa'adul akhira. Da suka yi wannan na biyun, to shine sai Allah ya sa suwaye super power a duniya, sai aka samu Roman Empire ne. Sai suka ji kamshin akwai wata daula a nan, akwai kayan arziki a wurin. Lokacin Annabi Suleimanu ya gina Solomon Temple, ya gina abin da suke ce Haikal Suleiman a jikin wannan masallacin da muka yi bayani a kai din. Ya sa aljanu sun ɗebo masa zinariya da ita ya gina masallacin. Su kuma da yake suna girmama shi da wurin bauta ne, kaga ba za su ɗebi zinarin masallaci su ce za su je su sayar ba. Amma abokan gabansu da su ba su yi imani ba, kaga ba ruwansu. Sai zama ya gina temple ɗinsa da zinariya, aka yi floor ɗinsa da azurfa. Aljani ne za su ɗebo su, ina ruwansu da wani wahalar mining? Haka haka suka riƙa ɗebowa, aka gina wani gini na ƙasaita irin wanda a duniya ba irin wannan ginin kaf. To shikenan, su kuma sai suka ji labari, kowa idonsa dama yana nan wurin. Don haka da suka zo sai suka ce a rusa wannan wurin bautar. To shine wal yadkhulul masjida, za su shiga masallacin kama dakhaluhu awwala marra, irin yadda aka shiga a can, amma ba a yi barnar da ta kai ta yanzu ba, saboda ba a rusa shi gaba ɗaya ba. Wannan sai suka rusa, sai suka kwashe zinarin, sai suka tafi da shi. Sannan su da suka zo kashe mutane, da ba an ce kun zama aksar, kun fi yawan mutane kamar da ba. To aka ce sai da suka kashe alfu alfi rajul, suka kashe mazaje zarata da matasa da manyan mutane waɗanda za su iya yaƙi, sai da suka kashe mutum dubu sau dubu, nawa kenan? Miliyan. Aka kama kuma bayi waɗanda suke 'yan safa-safa, wanda za su ke da ƙarfin da za su iya zuwa su je su yi aikin bauta, su kuma mutum kusan 100,000. Sannan sauran mata kaf aka sa su a keji aka kwashe su, sun zama ganima, sai zama ba kowa a garin. Wannan kuma Sarki Titus shi ya zo ya musu wannan daga daular Romawa. To wannan shine abin da aka yi musu na karo na biyu, shine fa'iza ja awadul akhirati lesu wujuhakum, nan kan fa za su wulaƙanta ku. Wali yadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra, za su kuma shiga masallaci, za su yi barna irin yadda da suka yi. Wali yutabbiru ma alau tatbira, kuma za su yi raga-raga da komi, za su yi kace-kace da shi su wargaza shi. Sai Allah ce asa rabbukum an yarhamakum. Duk da wannan abin da ya faru da ku fa, Allah zai iya muku rahama idan kun tuba kun gyara. Dama abin da yasa aka muku na karon farko da abin da yasa aka yi muku na karo na biyu laifi ne, amma idan kuka gyara Allah zai ji tausayin ku, zai sake baku ƙarfin ku. Wa in udtum udna, in kuma kun ce za ku ci gaba da kunnen kashi ku sake taurin kai, mu ma za mu dawo da irin wannan. Sai zama an yi na ɗaya, an yi na biyu, ba sai an faɗi na uku ba, ba sai an faɗi na huɗu ba. Kuma siyaƙin na Ƙur'ani zai nuna maka an yi na uku, an yi na huɗu. Duk lokacin da suka yi, tunda Allah ce kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah, duk lokacin da suka kawo barna sai Allah ya rusa ta. Wa yas'auna fil ardi fasadan wallahu la yuhibbul mufsidin. To sai zama Allah ya ce duk lokacin da kuka yi mummuna za mu sake dawo muku mummuna. Wannan a duniya kenan. Sannan waja'alna jahannama lil kafirina hasira, kuma mun riga mun tanadar da jahannama domin ta zama tabarma. Alhasir tabarma ko shimfiɗa, ko kuma ya zama ma'anan don Allah ce lahum min jahannama mihad wa min fawqihim ghawash. Mihad shine alhasir, shine alfirash. Don haka jahannama ta zama musu shimfiɗar da za su hau kai su ta zama, ko kuma ma'anansa shine sijin, kurkukunsu shine jahannama. Don haka mun tanadar da jahannama ta zama kurkukun ajiye kafirai. To waɗannan ayoyi da muka ji su a dunkule su ne ayoyin da suka yi magana akan Banu Isra'ila da halin da suka shiga ciki. To waɗannan ayoyi suna da fa'idoji. Ina so a ce a yau mun gama da wannan magana ta Banu Isra'ila, amma kuma akwai abubuwa guda biyu manya-manya. Na farko, fa'idojin da suke cikin ayoyin waɗanda mu za su zama darasi a kanmu ba ga Banu Isra'ila ba, tunda muna karatun don kanmu ne, kuma mu muka fi so yanzu mu wa'aztu da Alƙur'ani sama da su. Yanzu Banu Isra'ila yanzu tasu ta ƙare, tamu ake yi. Sannan kuma abu na biyu shine yaya munasabar waɗannan ayoyi da rayuwar yau. Shin yanzu tunda an ce kun yi ɓarna sau biyu an gama, an yi muku sakamako an gama, shin yanzu waɗannan ayoyi sun gama aiki? Labari ne akan mutanen baya, waɗannan ayoyi ba sa da alaƙa da Banu Isra'ila na yau. Ina fata ana fahimta. To waɗannan abubuwa guda biyu dukansu kowanne darasi ne mai zaman kansa. Amma kafin mu je ga batun maganar darussan da suke cikin waɗannan ayoyi, a cikin tafsirin nan da muka gabatar, kusan dukkan malaman tafsiri magabata dukkansu wannan shine tafsirin da suka yi. Duk littafin tafsiri da ka ɗauka, tun daga kan tafsirin al'imamu Tabari har zuwa na malaman yau, idan dai sun yi kwafin irin tafsirin magabata, to haka za su fassara maka cewa an riga an gama, ta ci ta cinye. Da alkarratul ula, barnar farko, ko al'ifsadatul ula, da al'ifsadatul thaniya, barna ta biyu, da kuma yadda Allah ya sa aka saka a kai, duk wannan an gama shi. Amma abin da yake faruwa a yanzu shi kuma sai zama sai dai ayar gaba ta can da ta ce wa in asa'tum fala in wa in udtum udna, idan kun sake za mu sake. Sai zama ba wata aya da ta fito ɓaro-ɓaro take faɗan me ake yi a yanzu, sai dai idan sun yi to Allah ya ce zai musu. Saboda haka ko da a yanzu muna ganin Banu Isra'ila ko Yahudu da abin da suke yi na ta'addanci, ba kawai akan Falasɗinu ba, ba kawai akan musulmin duniya ba, akan duk duniya ma, yadda suka zama alaƙaƙai wa duniya, me Allah zai musu sai ya zama yana cikin wa in uttum udna, idan kun sake mu ma za mu sake. To yaushe Allah zai sake? Allahu a'lam. Ta yaya Allah zai sake? Allahu a'lam. Akan waɗannan zamanin su waɗannan ko kuma sai a na gaba? Allahu a'lam. Ina fata an fahimta. Wannan shine idan ka ɗauki fuskar tafsirin mutanen baya. Amma a mutanen yanzu akwai waɗansu malamai da su kuma a ijtihadinsu, Allahu a'lam, su suna gani cewa waɗannan ayoyin asalin aikinsu ba a baya ba ne, a yanzu ne. Waɗannan malamai su sun yi la'akari da cewa Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi, mun hukunta ko mun saukar akan bani Isra'ila a littafi, suka ce alkitabu anan alqur'ani ne ai, saboda shine zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, hamim tanzilul kitabi. Ina fata an fahimta. Don haka sai zama mun yanke wa banu Isra'ila a cikin littafin alqur'ani, la tufsidunna fil ardi marratayn, za ku yi barna sau biyu. Tutunda alqur'ani ne Allah ya yanke, barnar za ta zo bayan manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Don haka kaga ya nuna ashe akwai sauran labari, ba a yi barnar ba gaba ɗaya. Sai suka ce barnar farko ita ce barnar da suka yi a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Don haka alkarratu da suka zama fa'iza ja a wa'adu ulahuma, idan lokaci na farko ya zo, ba'athna alaikum ibadan lana, za mu tayar muku da bayinmu. Sai mu koma ga menene ma'anar bawa banda al'ubudiyatul amma, ai akwai al'ubudiyatul khassa. Don haka bayinmu na musamman ana nufi musulmi kenan. Suka ce ba yadda za a yi ana nufi waɗancan arnan kuma a ce musu ibadan lana. Suka ce a'a, wannan annabi ne sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa su ne bayinmu na musamman. Shi yasa Allah ya ce ibadan lana, waɗansu bayi namu na musamman. Waɗannan bayi namu na musamman idan suka zo fajasu khilalad diyar, za su shiga har cikin gidajenku. Suka ce shine yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yasa aka kori Banu Nadir daga gidajensu. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim. Wannan shine fajasu khilalad diyar. Sannan kuma Banu Quraiza kuma sai ya zama an kakkashe su. Shine ma'anar da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya yake cewa fajasu khilalad diyar wa kana wa'dan maf'ula. Za su shiga har cikin gidajenku su kore ku, su kashe na kashewa, su bautar da na bauta. Kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da su, ya kore su saboda fitinan su da bala'in su a cikin garin Madina ya sa ba za a taba iya zaman lafiya da su ba. Yayi ƙoƙari yadda za a zauna lafiya da su. An yi ta yin zama, an yi ta yin mitin, an yi ta zama a teburin shawarwari. Sai ya zama irin yaudarar da yau suke yi irin ta suke so su yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce ba za a yarda da wannan yaudarar ba, ku gama da su. Shine Allah ya ce fajasu khilalad diyar, sai a gama da su, sai aka kore su gaba ɗaya. Ina fata an gane wannan. Sai suka ce abun ya ci gaba da cewa sai aka ci gaba da samun ɗaukaka har lokacin da Umar ɗan Khattab ya zo, da masallaci yana hannunsu, sai zama an kwaci Baitul Maqdis ya koma hannun musulmi. Abinda muka karanta jiya da shekaran jiya, wanda ya sa masallacin Baitul Maqdis kuma musulmi suka karɓa, sai ya zama wal yadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra. Sai aka shiga masallacin, sai aka karɓi kiɗin, sai zama yana hannun musulmi tun daga lokacin har yanzu kuma yana hannun musulmi. Ai ba mun karanta cewa har mun nuna muku masallacin ba? Sai suka ce shine ma'anar wannan masallaci da yanzu in kun gyara zai ci gaba da zama a hannunku, amma idan kuka yi barna za a ƙwace a ba bayin Allah da su za su raya shi kamar yadda yanzu musulmi suke raya shi. Suka ce wannan shine fassarar ayar. Kun ji wannan? Sai aka ce to yaushe ne na biyu? Sai suka ce yau ne. Fa idza jaa wa'dul akhirah, da ya ce la tufsiduna fil ardi marratayn, za ku yi barna sau biyu a bayan ƙasa. Idan ba ku manta ba, tun daga shekarar da aka ƙwace musu mulkin, wato mulkin Falasɗinu su a matsayin Yahudu, tun kafin zuwan Annabi Isa da muka karanta daga da shekara 588, ba su sake samun cikakken mulki da za su yi a daular Falasɗinu ba sai yanzu daga 1948. Kuna fahimta? Kafin suka sake samun damar da za su dawo nan. Sai aka ce to waccan korar farko da Allah ya sa aka yi musu ai ta ƙare. Daga baya aka karɓe da suka zo Madina kuma suka zauna a wasu wurare, ai ba a can ba ne aka kore su. Lokacin da musulunci ya karɓi Baitul Maqdis, ai ba a hannunsu ya karɓa ba, ya karɓa ne a hannun Roman Empire. Saboda lokacin Romawa su suke riƙe da masallacin, sai aka je aka ƙwace shi. Duk da cewa Yahudu ne suke bauta a ciki, amma ba suke da iko a kai ba. Sai aka ci daular Rum zamanin Umar da ya ci yaƙi akan Roman Empire ya ruguza su, sai je karɓe masallacin. Na fata an fahimta. To bayan nan ya riƙa zama ko ya shiga hannun su Romawan ko ya shiga hannun su wane ne, amma dai bai taɓa zama har su Banu Isra'ila su zama sun kafa daula da suke riƙe da wurin ba, sai yanzu ne da suka dawo. Ko lokacin da Salahuddin Al'ayyubi ya je karɓe wurin, ai ba a hannun, ba lokacin su suke riƙe da mulki ba a duniya, lokacin ma ƙarƙashin Roman Empire ne. Don haka yanzu sai zama waɗannan ayoyi na maganar ɓarna ta biyu Sai suka ce yanzu ne ake ɓarnar. Wannan kuma duk wanda ya karanta tarihi na zamani yanzu ya san abin da ya faru. Lokacin da duniya ta ga cewa Yahudawa sun zama alaƙaƙai a duniya, Adolf Hitler shi ya ga cewa ba abin da ya dace da su sai a ta kashe su, ya musu kisan kiyashi, ya kashe mutum sama da miliyan 6, ya kashe kusan ɗaya bisa ukun, a biyu bisa ukunsu gaba ɗaya. Sai ce ba za ku gane abin da ya sa na yi ta kashe mutanen nan ba sai daga baya. Ya ce in ne ce na bar ɗan kaɗan saboda ku yi fama da su, ni in na gama da su gaba ɗaya ba za ku gane na yi aiki ba, amma in na bar muku saura suka zo muku alaƙaƙa a duniya za ku gane na yi aiki. Gashi ko muna gani. Sai duniya su kuma suka ga cewa yanzu in suka ce za a ci gaba da kashe su, su ma kansu sun zama musu alaƙaƙai, su ba za su iya kisa ba. Sai suka ce a je a ce musu me kuke so. Suka ce su a mai da su ƙasarsu ta alkawari, ƙasar iyayensu da kakanninsu. Shine aka rinka tsinto su. Su Amerikawa da Turawan Ingilishi da Turawan Faranshi da Turawan Jamani waɗanda suka rage a wurin, dukkansu su ma ba son su suke yi ba. Sai suka ce to ku zo mu mai da ku. Sai suka kwashe su, sai suka ce bari mu je a yi muku sabuwar ƙasar ku. Suka ce a je a tsaga Falasɗinu a ba mu a ciki. To Falasɗinu kuma lokacin ba ta da wani ƙarfi. To haka aka je aka tsaga ta, aka ajiye ta kaman yadda zaka ajiye burodi a yanka, haka aka zauna aka yanka, aka ce nan naku nan nasu. Shikenan aka zo aka yanka, sai aka zo aka ajiye su. To su ko duk inda suka zauna to za su zama cibiyar ta'addanci da kuma zama alaƙaƙai da kuɗin cizo wa duniya. Tun daga ran da aka kafa su har yau abin da suke yi kenan. To wannan shi yasa waɗansu tafsirai, kamar yanzu tafsirin Mutawalla Sha'arawi, bari ku ji abin da ya ce. Yake cewa ma nahnu bisadadihi al'an haythu sayajtami'u al-yahudu fi watanin wahid liyuhaqqiqa wa'da Allah bil qada'i alaihim, liyatahaqqaqa wa'du Allah bil qada'i alaihim. Yace taron da aka ɗebo su aka ajiye sunan, Allah ne yayi alkawari, dama ce tabbas sai an kai lokacin da zan cika alkawari na. Yace to Allah ne ya sa qada'insa kauni cewa za a ɗebo su a zo a tara su, domin Allah yana so a nan wurin ne yake so a wulaƙanta su, a nan ne ake so a yi waliyasu'u wujuhakum wal yadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra. Kun gane? Yace wa hadha huwa al-muradu bi qawlihi fa idza jaa wa'dul akhirah. Yace wannan shine ma'anar wannan ayar. Kar ku manta ina gaya muku fuskar tafsirin malaman zamani waɗanda suke gani waɗannan ayoyin da ba su yi aiki ba yanzu ne suke yi. Abdulkarim al-Khatib a cikin tafsirinsa wanda ya sa suna At-Tafsirul Qur'ani lil Qur'an, shi ga abin da ya ce, ya ce inna la naqta'u an yaqin. Yace mu muna faɗa ba shakka, yaqini ne, anna bani Isra'ila ma'ana al-yawm, bani Isra'ila wanda suke tare da mu a yau ɗin nan, da su Allah yake magana. Sannan waqi'una tahta qawlihi, su ne waɗanda suka faɗa ƙarƙashin faɗin Allah fa idza jaa wa'dul akhirati liyasu'u wujuhakum, zuwa ƙarshen maganarsa. Dr. Salah Abdul Fattah Al-Khalidi shi ma a cikin littafinsa Ash-Shakhsiyatul Yahudiyya min Khilalil Qur'an, shi ma haka ya faɗa, yace innal ifsada Thani li bani Isra'ila huwa ma yaqumu bihi yahudul an. Barnar da bani Isra'ila suke a yanzu shine barna ta biyun da Allah ya faɗa a Al-Qur'ani. Muhammad Ibrahim Hilal a cikin wani littafi da rubuta Al-Isra wa Isra'il, wato suratul Isra da Isra'ilan yau, ya ce marratul ifsadi thaniya hiya allati na'ishu hal yau. Barna ta biyu nan ita ce wanda yanzu ake cikinta. Wani da ake ce Professor Bassam Jarrar, shi ma a cikin wani, shi kuma wato wani article ne rubuta wanda ya zauna ya haɗa lissafe-lissafe, sai ce ayar tana magana akan Isra'ila ta yau, kuma Isra'ila za ta rushe ne a shekarar 2022. To 2022 tana nan ko ta wuce? Ta wuce. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa waɗansu malamai suke gani wannan ra'ayi ba ra'ayi ba ne na daidai ka riƙa yanke lokaci ka ce ga lokacin da Allah zai cika wannan alkawari.
Waɗansu malamai kuma suke gani ai ishtihadi ne. Shi ma a cikin littafin da ya faɗa sai ce ba ina jazama ba ne, ya ce amma ni a iya fahimta ta haka ne. To ba shi kaɗai ba ne, akwai waɗansu da suke da irin wannan fahimta a yanzu. Na taɓa ba ku labarin Sheikh Ahmad Yasin lokacin da aka hira da shi a gidan talabijin na Al Jazeera 1998, sai ce daular Isra'ila za ta rushe a 2027. A 2027. Shi kuma bayan wannan maganar da wajen shekara 5 suka kashe shi. Ya ce abin da ya sa ya ce 2027 shine su banu Isra'ila galibin abin da Allah yake ɗora musu shine shekara 40 40 40 ne. Shi yasa tun farko da Allah ya ce fa innaha muharramatun alaihim, sai ce me 40 sanata, ya haramta musu garin shekara 40, saboda dukkan galibin wa'adinsu shekara 40 ne. Sai ce galibi shekara 40 ne idan za su riƙa tashi, idan sun tashi su cika ɓarnansu shekara 40 sai su rushe. Ya ce shi yasa yake ganin cewa shekara 80 ne kaɗai Allah zai ɗiba musu don ba su taɓa wuce haka ba. Ya ce daularsu ta farko shekara 80 ta yi ta zamanin Annabi Dawud, da shi da ɗansa da jikokin zuwa shekara 80 ta rushe. Daularsu ta biyu shekara 80 ta rushe. Ya ce to yanzu ne suka yi daula ta uku, ita kuma yanzu tana shekara nawa kenan yanzu in ka sa a cikin daga 1940, daga 1967 ko? Idan daga 1967 in ka ƙara shekara, a daga 1947 in ka ƙara shekara 40 ya zama zuwa 1987 shekara 40, shekara 40 kenan. Daga 1987 kuma in za a ƙara shekara 40 shine zuwa nawa? Shine 2027. Sai ce to shekara 40 ɗinsu na farko a lokacin suna tashi ne, ba su riga sun zama, sai daga 1987 sun gama cika lokacin tashi sai suka fara ɓarna. Ya ce yanzu lokacin ɓarnansu suke kaiwa zuwa ƙarshe, to suna kaiwa ya ce 2027. Wannan magana tasa ta sa shakka akan manya-manyan Isra'ila. A 2017 da ya wuce, ya zama saura shekara 10 kenan wa'adinsa ya cika abin da ya faɗa. Firaministan Isra'ila na yanzu, wane kenan? Benjamin Netanyahu. Sai ya ce, ina gani kamar ya kamata mu ɗauki duk matakin da za mu ɗauka domin mu sa daular Isra'ila ta shekara 100, saboda ba a taɓa yin lokacin da muka shekara 100 ba, shekara 80 muke yi. Kuna fahimta? Ya ce mu san duk yadda za mu yi mu shekara 100. Duk ƙoƙarinsu shine su yi breaking ɗin record ɗin baya su ƙara 20 a kai, shi ma bai ce ba za su rushe ba. Sannan lokacin da Ehud Barak ya zo jawabi, wannan fa sun yi shi ne wato lokacin da suke murnar cika shekara 74, saura shekara 6 kenan wannan wa'adin ya cika. An yi wannan ne a 2021. Sai shi kuma da ya zo jawabinsa sai ya ce gaskiyar zance dukkan wanda ya karanta tarihinmu ya san ba ma wuce shekara 80. Ya ce kuma ni na san ba za mu wuce ba. Ya ce kar mu yaudari kanmu kuma kar mu yaudari 'ya'yanmu. Duk shirye-shiryen da za mu yi, mu gama shirye-shiryen da za mu yi, duk kuma ɓarnar da za mu yi, mu gama cin iya rabonmu. Amma mu sani in muka cika shekara 80, kamar yadda aka yi wa 'yan bayanmu tun annabawa suna da rai ma ba mu taɓa wuce haka ba, ballantana yanzu. Wannan duk waɗanda suke da ilimi a cikinsu sun san haka. To wannan shi yasa irin waɗannan malamai na musuluncin suke da ra'ayin cewa wannan maganar fa akwai ƙamshin gaskiya a cikinta. Allah shine mafi sani. Allah ya sa a je 2027 da mu, kuma Allah ya nuna mana rushewar daular Isra'ila. Ko a 2027 ko ba a 2027 ba, Allah ya nuna mana ɗaukakar musulunci da musulmi. Allah ya nuna mana wato ƙarshen sakamako mummuna akan waɗannan mutane saboda zaluncinsu da ɗagawarsu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.